Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah bidiyon mu za a nuna muku yadda za ku yi exchange na SVM wanda muka yi training a can baya, wanda muka yi tutorial akan shi, yadda muka nuna ma mutane yadda za su register su samu 4,000, kuma idan suka gayyaci mutum ya samu 4,000, shi ma wanda ya gayyata ya samu 4,000. Da haka wannan hanyar za mu je mu nuna muku yadda za ku yi exchanging ɗin coin ɗin da kuka samu. To dama abin da ya sa mutane da dama sun ringe mana tambaya, kasancewar kasuwar sun ɗan tsaida ta na kwana 2, sai muka ce to lallai sai dai an dawo kasuwar. To kuma mutane dai mun ga sun matsa da tambaya, yau an dawo da kasuwar kuma ana kasuwanci. Sai dai yanzu wannan token ɗin ya yi yawa a kasuwa, sai ka yi sa'a za ka samu naka shiga. Da haka yan uwa, ya kamata mu je mu nuna muku yanda kowa zai ringi jarabawa. In Allah ya sa kai sa'a naka ya shige a kasuwa, kana gama sai da shi, kaga shi kenan, baka da matsala, kuɗin ka ya riga ya zo hannunka, sai ka je ka tura hanyar da za a biya ka, ko ta PayPal ko ta account number ko ta duk yanda kake buƙata. Da haka kai tsaye mu shiga bidiyon. Yan uwa, ka mu shiga bidiyon, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, a da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe.
Kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Ok, kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku taɓa wannan ƙararrawar. Ok, bayan kun taɓa ƙararrawar za ta ba ku zaɓi. Ok, bayan ta ba ku zaɓi, sai ku daure ku zaɓi all, domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan kuma idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share a WhatsApp, Facebook, Instagram da kuma sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye.
So da farko kai tsaye za mu zo mu shiga a Opera Chrome ɗinmu kamar yadda muka saba. Okay, kamar yadda kuke gani, wannan shine a website na blockchain inda muka kawo kuɗin mu wanda muka samu daga SVM. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba shi. Okay, muna taba shi, kai tsaye za mu jira ya buɗe muna fuska kamar haka. Okay, bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za mu ga wannan shine a wallet ɗinmu da muka register. Kamar yadda kuke gani, gashi nan shine wallet ɗin da muka register. Da za mu zo nan gurin, misali mu zo nan wajen layi layi ɗin nan kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taba shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, mu zo wannan na farkon sai mu taba shi. Ok, muna taba shi, kai tsaye za mu jira ya buɗe mana fuskar a website din, kuma daga nan zai nuna mana abin da muka samu. Ok, kamar yadda kuke gani, ga su nan, ga abin da muka samu na SVM. Idan kuka zo ƙasa, kai tsaye za ku ga gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan abin da muka samu 24.006. Ok, to a nan abin da za mu yi, kai tsaye sai mu dawo baya. Misali idan muka dawo kuma mu zo mu danna wannan layi layi din kamar yadda muka saba. Ok, muna taba shi, kai tsaye za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, to idan mun riga mun yi trading din shi a market, kai tsaye muna iya mu yi out cash. To ba mu riga mun yi ba, da haka sai mu zo mu taba a exchange. Ok, muna taba exchange, ga ta nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye za mu jira shi ma ya buɗe mana wata fuskar. Ok, bayan ya buɗe mana fuskar, zai nuna mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani, gashi nan kai tsaye ya buɗe mana inda za mu je mu yi trading din a abin da muka samu. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan waɗannan duka suna online, kai tsaye kana iya ka je kai trading ba tare da wata matsala ba. Da haka sai mu zo nan gurin da aka rubuta posting and order. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan posting and order, sai mu taba shi. Ok, bayan mun taba shi, kai tsaye za mu dan jira ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za mu zo ƙasa, za mu zo ƙasa, za mu zo ƙasa kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani, ga bayanai nan. Muna zuwa ƙasa, za mu zo nan gurin da aka rubuta buying, sannan kuma nan a rubuta sell. Da haka sai mu zo mu taba sell. Ok, muna taba sell, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Sai nan inda suka rubuta select the cryptocurrency to sell. Ok, sai mu zo mu taba nan. Ok, muna taba, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Dan haka sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, za mu ga SVM kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, muna zuwa, kai tsaye sai mu taba shi. Bayan mun taba shi, zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, nan kuma za su ce mu sa amount abin da muke so mu sayar kenan. Ok, kamar yadda kuke gani, total din mu muna da 24, muna da 24,000. Don haka kai tsaye sai mu zo mu taba su duka idan duka muke so mu saida. Idan kuma 12 muke so mu saida, sai mu zo mu taba mu sa 12 kamar haka, misali rabi kenan. Ok, muna sa 12 kamar haka, kuma kai tsaye sun hau. Don haka sai mu zo nan gurin da aka rubuta order title, sai mu taba shi. Ok, bayan mun taba shi, kai tsaye sai mu zo mu rubuta sell a nan.
Selling, kamar yadda kuke gani, SBM, gashi nan, selling SBM. Okay, bayan mun rubuta kamar haka, kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan ƙasa, kamar yadda kuke gani, inda aka rubuta order term, sai mu taba shi. Okay, bayan mun taba shi, sai mu rubuta instant, misali gashi nan instant, sai mu zo mu rubuta futures. Kai tsaye muna rubuta kamar haka. Okay, muna rubuta kamar haka, kamar yadda kuke gani, sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, mu yo ƙasa. Muna zuwa sai mu zaɓi kalar coins ɗin da muke so a bamu. Don haka sai mu zo mu nemi Dogecoin, domin Dogecoin yanzu kasuwar shi tana da daraja kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa wannan alamar ta Dogecoin, kamar yadda kuke gani, gashi nan Dogecoin, sai mu taɓa shi. Okay, bayan mun taɓa shi ya yi tick haka, kai tsaye sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, mu zo ƙasa. Muna zuwa ƙasa, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce ga price ɗin shi nan, ga hanan price ɗin Dogecoin, kamar yadda kuke gani, gashi nan correct price. Idan kuma da kana so ka saida shi a naka farashi, sai ka zo ka sa your price a nan, sai ka taba. Ok, bayan ka taba, za ka ga sunan dai bayanai ga baki ɗaya. Dan haka mu sai mu saida a correct price ne. Dan haka sai mu bar shi a kamar yadda muka gan shi nan gurin, gashi nan. Ok, sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, mu yo ƙasa. Muna zuwa ƙasa, za mu zo kamar yadda kuke gani nan, duka mun gama da shi. Ok, bayan mun riga mun gama da komai da komai a nan gurin, kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta submit. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan inda aka rubuta submit, submit order. Ok, sai mu taba shi. Bayan mun taba shi, za mu jira ya searching ya buɗe muna a wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, za mu dan ja mu ga bayanai. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya wuce da mu. Yawa, gashi nan ya wuce da mu, amma nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce "Sorry, but there are too much SBM sell order." Kamar yadda kuke gani, sun ce a yau wannan kasuwar SBM ya yi yawa ciki, SBM da za a sayar a cikin wannan kasuwar ya yi yawa. Da haka mu yi haƙuri, idan kasuwar ta ɗan, misali mutane suka ɗan rage kasuwar, sai mu zo mu yi kasuwar mu. To amma dai wannan hanyar za ku bi kamar yadda kuka mun nuna muku, gashi nan. Nan idan ka zo nan, duka dai abin da za ku gani da farko, kai tsaye kana zuwa nan, misali a farko abin da za ka taɓa, sai ka zo ka taɓa sell. Nan kuma kana zuwa sai ka zaɓi SBM coins ne, gashi nan abin da yake nan, SBM coins. Da haka nan kuma idan ka zo, kamar yadda kake gani, amount ɗin ka za ka sa wanda kake so ka sayar. Idan kuma duka kake so ka sayar, nan ƙasa za ka ga a total ɗinka gabaki ɗaya, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai dawo duka total ɗinka, gashi nan 24.0006, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, idan kuma ba duka za ka sayar ba, kai tsaye idan kuma ka zo nan wurin da aka rubuta order title, sai ka taɓa ka rubuta selling SBN. Ok, bayan ka rubuta nan kuma sai ka rubuta instant future, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, bayan ka rubuta nan gurin, sai ka zo ƙasa. Nan ba abin da za ka taɓa sai ka zo ga wurin Dogecoin. Idan kuma ba shi za ka yi amfani da shi ba, Bitcoin za ka yi kake so, ko kuma wani abu kake so, kai tsaye shi gashi nan. To wannan bayan ka riga ka yi shi, kana gama wannan trading a wannan market din, kana iya karɓar tsabar kuɗinka a nan gurin ba tare da wata matsala ba. Da haka yan uwa, wannan hanyar tana da matuƙar sauƙi, tana da matuƙar amfani. A dan da ka riga ka shiga kasuwa, aka yi trading, aka saya, to kai tsaye kuɗin ka tsaba kuɗi ne ba tare da wata matsala ba. Kuma wannan tunda kaga kuɗin ka sun riga sun shigo wannan wallet, insha Allah ka kwantar da hankalinka, sai ka tura kuɗin ka account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Da haka idan ka zo nan kuma, kana aika bashi a farashin ɗin kasuwa, kana aika cimma farashin ya tashi, kuma kana aika cimma farashin ya sauka. Amma dai wani lokaci yana tashi ne sama sosai, wani lokaci kuma yana yin ƙasa sosai, duk bayan da bashi. Ok, idan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka zo nan gurin, bayan ka cika wa'annan, zaka ga inda aka rubuta submit order. Ok, kana taba shi, kai tsaye zai wuce da kai. Idan Allah ya sa kasuwan mutane sun rage, kai tsaye zaka ga sun wuce da kai. To idan ka zo nan sama, misali kamar haka, misali bari mu dan koma baya kamar yadda kuke gani. Ok, mu dan jira mu dan koma baya, ko kuma mu zo mu taba, bar dai mu jira ya koma baya da mu. Okay, kamar yadda kuke gani, in dai ya riga ya wuce, da ka zo ka taba wajen da aka rubuta my order, gashi nan gurin. Okay, kana taba shi, kai tsaye zaka ga idan ya riga sun karɓa komai da komai ya sauka, zaka gan shi nan gurin kamar yadda kuke gani bayan ya buɗe ma wannan fuska. Idan kuma bai su riga sun abin gaba, ya riga ya tahi dai, ba su dawo, ba su riga sun sako maka result din ba, zaka zo nan wurin da aka rubuta my trades, sai ka taba shi. Okay, bayan ka taba shi ma, zaka dan jira ya buɗe maka fuska kamar haka. Zaka gan shi a nan yayin da yake wannan aiki. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar sauƙi wajen gane yadda wannan kuɗin da kuka samu zai fita a wannan wallet zuwa account ɗinku. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV. Da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, kar ku manta ku danna mana subscribe da like da share zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.